الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka, tasha Afirka TV 3, a kuma wannan shiri namu mai albarka, shirin da muka faro shi tun wato ainihin wasu lokuta da suka gabata, shirin da yake tattaunawa akan garkuwar musulmi. 'Yan uwa musulmi, kada ku manta, wannan shiri ne da ya shafi zikirori da addu'o'i, musamman waɗanda suka zo daga annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Kuma don in mana albishir kai tsaye, wato za mu riƙa karanto su ne musamman a jere, a tsare, bisa ga abin da ya zo a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Hisnul Muslim. Littafi ne wanda ya ƙunshi addu'o'i na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, wanda ya samu kulawa ta musamman, wanda an buga littafin sama da bugu 38 ko wajen 40 ko sama da haka. Sannan littafi ne wanda ya ɗauko addu'o'i tun daga tashi daga bacci, lokacin da mutum ya farka, har zuwa lokacin da mutum zai sake zuwa ya kwanta. Sannan ya ƙunshi addu'o'i na rayuwar mutum ta yau da kullum, wanda babu wani mutum musulmi a cikin wannan duniya da zai ce ya wadatu daga barin abin da ya zo a cikin wannan littafi mai albarka. Yan uwa musulmi, abubuwan da suka zo a cikin wannan littafi na zikirori, bisa ga ƙididdiga, sun kai kusan addu'a da zikiri 280 da wani abu. Musamman idan mutum ya kalli bugu da aka yi na daga baya, zai ga ire-iren alkhairi wanda suke masu tarin yawa a cikin wannan littafi mai albarka. Yan uwa musulmi, idan ba za ku manta ba, cikin abubuwan da suka gabata mun tattauna akan sharuɗa na karɓa addu'a da zikiri, da kuma abin da ya shafi wato ababen da suke hana Ubangiji Ta'ala ya karɓa addu'o'in bayi, da wuraren da ake karɓa addu'a, da lokutan da ake karɓa addu'a, da kuma irin wato wani kyakkyawan misali da ya zo a gare mu daga annabawan Allah da manzannin Allah na addu'o'i da suka zo masu tarin yawa, tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, irin yadda suka riƙa yin addu'o'i a rayuwarsu, na yadda wato wannan zai ba mu hoton cewa su ma bayi ne daga cikin bayi na Allah, kuma suna da tsananin buƙata zuwa ga karɓawar Ubangiji, kuma Ubangiji Ta'ala ya riƙa nuna cewa ya karɓa musu. Za ka ji an yi addu'a sai Allah ya ce fastajabna lahu, fastajabna lahu. To da haka wannan yana nuna cewa sun yi addu'a kuma Allah ya karɓa musu. To duka waɗannan dai suna daga cikin ababen da suka gabata. Don haka yan uwa musulmi, yanzu za mu shiga kai tsaye zuwa ga abin da ya zo na addu'o'i da zikirori. Abu na farko wanda ya kamata mu ambata majunanmu shine zikiri na tashi daga bacci. Akwai zikirori da aka samu daga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, waɗanda suke masu ƙunshe da alkhairi mai tarin yawa. Daga cikinsu akwai alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Wato godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu bayan ya ɗauki rayuwarmu, Wa ilaihin nushur, kuma zuwa gare shi za a tayar da mu. Wato wannan da aka ce bayan mutuwa, mutuwa a nan ba ana nufin mutuwa ta gaba ɗaya ba, ana nufin mutuwa ta bacci, bisa ga ka'idar faɗar Allah Maɗaukakin Sarki: Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Wato nan ya tawaffa yana nufin yana karɓar rayuka na waɗanda lokacin mutuwarsu ya zo, wallati lam tamut fi manamiha, wa ya tawaffa allati lam tamut fi manamiha, kuma yana karɓar rai na wadda mutuwa ta haƙiƙa ba ta zo mata ba a lokacin baccinta. Allah zai karɓi ran, sannan daga baya a dawo mata da ranta. Da haka wannan abu ne wanda ya kamata bawa ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a kan shi, shi yasa manzon Allah yake farawa da shi. Sannan daga cikin addu'o'i na tashi daga bacci akwai alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adina li bi dhikrihi. Wato godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya bani lafiya ko ya kare ni daga fitintunu a cikin jikina, sannan ya dawo min da raina, sannan ya bani dama da iko na in zamo cikin masu ambatan shi. Wannan ita ma tana daga cikin addu'o'i da suka zo daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Ku yi haƙuri, ba lallai mu tsawaita bayani akan waye ruwaito ba, tunda mun riga mun bayyana littafi, na san za ku iya komawa zuwa gare su. Amma dai muna masu tabbacin cewa wato galibin addu'o'in sun tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sannan har ila yau ya zo a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa wanda duk mutumin da ya tashi cikin dare, musamman lokacin da mutum ya farka kafin ya da watsakewa, ya karanta waɗannan ayoyi da suka zo ƙarshen wato suratu Ali Imran, to babu shakka Ubangiji ta'ala zai mishi ainihin wato zai biya mishi bukatun shi. Wato waɗannan ayoyi ba lallai sai mun fassara su ba saboda tsawon su, amma su ne: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان فآمنوا بربكم فآمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد لهم متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Waɗannan ayoyi gaba ɗayansu suna daga cikin ayoyin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya kasance yana karantawa lokacin da ya farka daga bacci. A cikin wata riwaya ma manzon Allah yakan kalli sararin samaniya sai ya karanta waɗannan ayoyi waɗanda suke ƙurshe da tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala cewa shi kaɗai ne mai halitta, shi kaɗai ne mai iko akan gudanar da ainihin wannan halitta tashi, Sannan shine wanda yake da cikakken iko wajen al'amarin da ya shafi mai da halittar bayan wato tawayi gari babu ita. Da haka wannan dai a taƙaice suna daga cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu wato yan uwana musulmi masu imani, daga cikin waɗannan addu'o'i akwai addu'ar da har ila yau idan mutum ya tashi cikin dare, wato kamar kafin lokacin farkawa, sai ya farka sai daidai lokacin da misali a iya tashi a ɗan yi magana a koma a kwanta, sai karanta wannan addu'a, shi ma ana fatan Ubangiji ta'ala ya karɓa mashi addu'o'in shi. Wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillahi wa subhanallahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah, thumma qala allahumma ighfir li aw da'a ustujiba lah, fa in tawadda'a wa salla qubila salatu. Duk mutumin da ya karanta wannan addu'a cewa babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, shi kaɗai yake baya da abokin tarayya, sannan mulki da cikakkiyar godiya zuwa gare shi suke, sannan shi mai iko ne akan komai, sannan mutum ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, wa subhanallah, sannan wato tsarki ya tabbata ga Allah, wala ilaha illallah, sannan babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, wallahu akbar, sannan Allah maɗaukin sarki wato shine mafi girma, wala haula wala quwwata illa billah, sannan babu ƙarfi babu dabara sai da ƙarfi da ainihin dabara ta Allah subhanahu wa ta'ala wajen gudanar da al'amura. Sannan mutum bayan ya gama wannan kirarin ya ce Allahumma gfirli, ya Allah ka gafarta mun, Allah zai gafarta mishi. Manzo Allah ya ce ko kuma ya addu'a da kowace irin addu'a Allah zai karɓa mishi, in kuma ya alwala ya sallah Ubangiji ta'ala zai karɓa. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, lokacin wannan shiri ya kare, da haka sai ku bi mu a shiri na gaba. Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.